Guzurin ɗalibai, shiri da ke tattauna muhimman batutuwa kan hanyoyin neman ilimi da aiki da shi domin amfanar ɗalibai, wanda Abdullahi Ashwar ke gabatarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci, kuma sannunmu da sake haɗuwa a cikin wannan sabon shiri namu na Guzurin Ɗalibai. Kar ku manta, muna cikin darasi ne mai taken guzurin ɗaliban shi karan kansa, wanda kuma mun ɗauki maudu'i na farko mai suna karatun ɗalibi, har ma mun yi jawabi akan waɗansu abubuwa game da shi. Kuma insha Allah har yanzu muna kan wannan karatun ɗalibi, kuma yanzu za mu ɗora ba tare da ɓata lokaci ba da yarda Allah. To, abin da za mu ɗora da shi na farko shine dabarun laƙantar wani fanni na ilimi. To, idan ɗalibi yana so ya laƙanci wani ilimi, wani fannin ilimi, a wani subject ne, wani course ne, ko wani abu ya zaɓa ya karanta ko ya koya ne a wajen malami, imma littafi ya saka ne na karatun addini, ko kuma wani abu ya sa gaba domin ya iya a makaranta, to waɗanne abubuwa zai bi, wane matakai zai bi ta yadda hakan zai fi zama mai sauƙi? To, abu na farko akwai sanin ta yadda ilimin zai yi mai amfani. Har kullum muna yawan jaddada wannan. Sanin yadda ilimin zai yi amfani shine abu mafi muhimmanci. Da yawa idan ɗalibi baya mai da kai, yana iya nufin bai san muhimmancin abun ba. Shi yasa ba dacewa bane sau tari ma ɗalibi a riƙa tirsasa mai ko a gida ya karanci abin da ba shi yake so ya karanta ba, saboda yana kasa samun ƙwarin gwiwa. To amma abin da ya fahimci yadda zai mai amfani, ya samu gamsassun hujjoji, har zuciyarsa ta gamsu cewa zai yi kuma abin nan zai mai amfani, to yana wahala ya riƙa yin wasa da shi, zai fi mai da hankali. To, ya fahimci bayan shi karan kansa ilimi yana da amfani, a ta yaya shi wannan abin da yake so ya karanta, ta yaya zai amfane shi? Likitanci ne, ta yaya shi wannan likitancin zai zamo mai amfani a gare shi? Ya fahimci wannan specifically, abin da ya cewa a musammance gare shi, ya fahimci haka. Yana so ne ya ƙware a wani fanni, ma'ana misali yana so ya ƙware a fannin koyon Larabci, ta yaya wannan zai masa amfani? Ya fahimci wannan ya gamsu. Yana so ne ya ƙware a fannin koyon Turanci ne, ta yaya hakan zai masa amfani? Yana da kyau ya fahimta kuma ya samu gamsuwa. To, daga nan kuma abu na gaba da ya kamata ya gane shine fahimtar ilimin a dunƙule tare da maƙunshiyarsa. Ya fahimci ilimin a dunƙule, menene yake so ya karanta ɗin, sai ya gane meye maƙunshiyarsa, kamar menene abin da ake kira branches nasa, menene main branches na wannan ilimi, me ya kamata ya fi mai da hankali a kai domin ya samu ilimin nan ya fahimce shi. Kowane ilimi baya rasa irin waɗannan branches branches da mutum ya kamata ya sani ya koya. Idan ilimi ne, misali mutum yana so ya karanci medicine ne a makaranta, lalle ya gane cewa at the basic level dai yana so ya ƙware ne akan irin su biology da physics da chemistry, sannan kuma ya ƙara da mathematics da English. Wannan su zai fi mai da hankali a kai. Yayin da ya je lokacin karatun kuma, tsantsar karatun a lokacin da ake yin sa, ya gane zai fi fahimtar human anatomy da human physiology ne kusan fiye da komai, sai pathology da pharmacology misali. To, wannan sanin branches ɗin zai fi sa mutum ya gane menene kuma yaya ƙarfinsa yake a kansu, sannan wani irin shiri zai yi domin ya tunkare su. Sannan misali idan mutum yana so ya fahimci ilimi na kamar tafsirin Alƙur'ani, zai san yaya ulumul Qur'ani yake, ya fahimci ilimi kuma na hadisi ta yadda zai san yaya ake amfani da shi wajen fassara Alƙur'ani, ya san yaya malamai suke yin ijma'i da ƙiyasi wajen fitar da wata fassara ko ba da fatawa da aya ta Alƙur'ani. To wannan idan mutum ya fahimci wannan a dunƙule, ya san cewa akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza da mutum yake buƙatar ya ƙware a kai, akwai su nahawu ne, akwai balaga, akwai wane ne, duka ƙarƙashi haka zai sa mutum ya samu kwanciyar hankalin cewa ya san tafiyar da yake yi da idon basira ce, ba ido rufe ba. Su tari abin da yake firgita ɗalibi ya kasa ba shi nutsuwa da ƙwarin gwiwa abin da yake karanta shine bai ma san inda ake dosa ba. Kawai karatun ake ta yi, ina za a tsaya, ina za a ƙare, bai sani ba.
Amma in ya san me ke a gabansa, sannan abubuwan nan menene su, ba wai ya san su a filla fillar su ba tukunna, a'a, ya fahimci dai ga su nan, sannan su kuma me suke nufi a taƙaice, ya fara fahimtar wannan. Wannan sai ya fi kwantar masa da hankali, sannan kuma ya fi masa ishara da cewa shin ma zan iya yin wannan karatun ko ba zan iya ba, ya fi ƙarfi na ko ina da iko na yin sa, wani irin shiri da tanadi zan iya yi domin sa. Sai kuma abu na gaba shine raba fannin ilimin gida uku. To domin ɗalibi ya ƙware a wani fanni na ilimi, yana da kyau ya san abubuwa guda uku game da shi. To da yawa an fi mai da hankali akan abu guda ɗaya, wanda shine na biyun da zan ambata. To amma domin ka samu ainihin ilimin ka ƙware akan shi, kana buƙatar ukun nan. Abu na farko shine asalin ilimin. Abu na biyu shine kundin ilimin. Abu na uku kuma shine aiki da ilimin. To idan muka ɗauki na farko, asalin ilimin, yana nufin ta yaya ake samun ilimin, ta yaya aka gano shi, ta yaya aka gano shi. Kamar misali, mutum yana so ya sami ilimi ne na fiƙihu, lalle sai ya san usulul fiƙihu, shine zai koya masa yaya ake samu ma a gane hukunci na fiƙihu, a gane wata fatawa, yaya ake amfani da Alƙur'ani da hadisi da ijma'i na malamai domin fassara wani abu, ko kuma domin ba da wata fatawa game da wani al'amari da ya faru. Wannan shine yadda ake samun wannan ilimin. Idan mutum yana so ya karanci kimiyya, dole ya gane cewa kimiyya tana amfani da waɗansu matakai ne, kamar irin su observation ɗin nan, making hypothesis da sauransu. To mutum ya gane ya ake bi, wasu wani matakai ake bi ake gano wannan ilimin. To sanin wannan zai iya sawa mutum a wasu lokutan ba komai ne ma dole sai an gaya mai ba, da kansa zai iya samun wata himma ta ƙoƙari ta ganowa. Ko da kuma an gaya mai, malami tun da ɗan adam ne ajizi zai iya kuskure, amma yana da ilimi a karan kansa akan wannan hanyar samu, wataran zai iya gane inda aka yi kuskure ya iya gyarawa. To yana da kyau ɗalibi ya fahimci wannan asali. Sannan kuma abu na biyu shine kundin ilimin. Shi kundin ilimin shine ainihin abin da yake cikin littafi da ake karantar da ɗalibi. Wannan da yawa shi jama'a suka fi mai da hankali wajen yi, kawai a karanta ne ko ta ila a haddace ne, a rubuta jarabawa a wuce. Wannan ba shine ainihin ilimin ba. In dai iya shi ka riƙe, yana da amfani, saboda malamai sun daɗe da yin tattara ilimi da hoɓɓasa ta gano waɗansu abubuwa, sun tattara ma a cikin littafi, za ka karanta ka samu sauƙi na amfana da gane abin nan. To wannan zai sa ka samu sauƙi na ganewa ne kaɗai, amma ba wai idan ka tsaya a kan shi zaka ke jin ka kai a ilimi ko kuma ka kai yadda za ka yi amfani da ilimin ka zama wani malami ko kuwa a'a wani cikakken mai aiki da shi ba. Sai abu na uku shine aiki da ilimin. Ka san yaya ake amfani da ilimin nan a cikin zahiriyar rayuwa ta duniya. Ina ne ya kamata a aiki da kaza, ina ne bai kamata a aiki da kaza ba. Wannan da yawa mutane suna iya sanin kundin ilimi, da yawa kuma ba su san yadda za su yi amfani da shi ba. Shi yasa misali zaka samu mutane da yawa sun karanci kimiyya da fasaha, amma ba sa iya ƙirƙirar sababbin abubuwa, ba sa iya ƙirƙirar na'urori da sauran, saboda da yawa sun yi karatun ne kawai iya kundin aka riƙe aka, amma ba a san yadda za a ke amfani da shi practically ba domin a samar da waɗansu abubuwa da za su yi amfani ba. Wanda wannan shine kuskuren. Yana da kyau ɗalibi domin ya ƙware ya fahimci yadda zai amfani da shi. Sannan ko ba a fahimtar yadda za a yi aiki da ilimin dai ba a laƙanci asalinsa ba. In ka gane asalinsa, yadda ake samu da tattara ilimin, zai fi ma sauƙi ka gane yadda za a ke aiki da shi da aka samu. Idan kuma gane na can farkon ba, to yana wahala. To wannan shine dabarun yadda ake laƙantar wani fanni na ilimi a taƙaice. Na farko muka ce ɗalibi ya san yadda ilimin zai masa amfani a karan kansa. Sannan abu na biyu, ya gane maƙunshiyar wannan ilimi, wasu jigon gundarin abubuwa da ilimin nan ya tattara. Sannan kuma ya raba fannin ilimin gida uku: asalinsa, kundinsa da kuma yadda ake aiki da shi. To wannan kenan a taƙaice. A nan za mu tsaya insha Allahu. Idan muka haɗu a wani jikon, za mu zo da bayani akan abubuwa na gaba. Har yanzu dai muna ƙarƙashin karatun ɗalibi a cikin wannan shiri mai taken Guzurin Ɗalibai. Allah ya sake sada mu da alkhairinsa, amin. Ma'assalam.
Shirin Ashwar 360 TV ƙarƙashin jagorancin kamfanin Ashwar Media.